Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Na baki amana ta so mu soyayya.
Ni da kai mun dace, to kar ka guje.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizan Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Hajiya Hadiza ta kai wa Hajiya Firdausu tsegumin Salis abokin mijinta ya zo gari, inda ya sa aka gyara wa Ismail gidansa. Nan dai suka yi ta maganganun, har Hajiya Firdausu take cewa ita kam ta shiga uku. Domin kuwa ta san tabbas idan har mijinta ya dawo gari, babu makawa sai Salis ya so ya daidaita tsakaninsu da ɗan uwansa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Hajiya Hadiza ta ce ga shawara, gobe sammako za mu yi mu je ƙauyen bokan nan namu, mu kai masa kukanmu, ko ya kika ce ne? Hajiya Firdausu ta ce haka za a yi kuwa. Dole Salis ya raina kansa, don wallahi aiki zan sa Maraƙusa yi masa mai zafin gaske. Ta yanda zai ji baya ƙaunar Muktar balle wani jininsa. Sannan shi ma Muktar ɗin na sa a sa masa ƙin Salis ɗin a ransa. Dukkaninsu su ji sun tsani juna har abada. Sannan kuma zan sa wannan arzikin nasa ya bi ruwa ya lalace. Sai mu ga da me zai ci gaba da taimakawa waɗannan matsiyatan. Kin ga yanzu sai mu yi zaman jiran gobe kawai. Allah ya ba mu sa'a. Wata katuwar dariya Hajiya Hadiza ta saki ta ce, "Kai Aminiya, wallahi rashin imanin nan naki yana matuƙar burge ni. Kuma wannan maganar taki ta yi daidai wallahi. Dan ina tunanin a arzikin Salis za su iya yin gogayya da Muktar ɗinki. Shi yasa ai zan yi maganin sa dan na tsani dukkan wani makamancin ɗan takara na arzikinmu. Na fi so na ga na kerewa kowane mahaluki a duniyar nan." Dariya suka yi gaba ɗayansu har da kashewa da tafi kamar yadda suka saba in za su yi wani mugun ƙullin nasu na cutarwa. Sai da suka gama ƙulle-ƙullensu ne sannan Hajiya Hadiza ta fito daga gidan ana ta kiraye-kirayen sallar isha. Ta isa cikin falon gidanta, nan kuwa ta yi baƙin gani don ko Zara ce kwance a kan kafet ɗin falon. Tana ta aikata masha'atta, sai faman sumbatu take yi. Cikin matuƙar takaici Hajiya Hadiza ta isa gare ta tare da sakar mata wani wawan mari. Sai ga Zara ta saki wata azabtacciyar ƙara ta miƙe zaune tana ta faman hura hanci. Dan marin ba ƙaramin ratsa ta yi ba. Ji ta yi Hajiya Hadizan na cewa, "Tsinanniya, matsiyaciya, ‘yar iska, dan ubanki idan wani ya shigo ya ganki a haka ba ɗaukar tambaɗaɗɗiya zai yi miki ba?" Sai da ta harari uwar ta ta ƙasa-ƙasa sannan ta miƙe. Ko ƙala bata ce wa Hajiya Hadizan ba. Dan ba ƙaramin baƙin ciki ta ji ba na katse mata jin daɗin nata da ta yi a wannan lokacin. Faɗa Hajiya Hadiza ta ci gaba da yi mata tana faman yi wa ɗiyar tata baki. "Tsinanniya, sai ki je ki ta yi ai, tunda ke ba isa a gaya miki magana ki ji ba." To, misalin ƙarfe 8 na dare Baba Ismail na ɗakinsa yayin da Mama ke kicin tana dafa musu farfesun kan rago wanda Baba Ismail ɗin ya siyo lokacin da yake hanyarsa ta dawowa gida. Ƙamshi kam babu inda bai zaga a cikin gidan nan ba. A daidai lokacin ne Hindu da ke kwance, wanda da ƙyar ta samu ta idar da sallah saboda wani tashin zuciya da yake ta addabarta. Tun lokacin da Mama Zainab ta saka sanwar farfesun nan kuwa, duk da ta sa abin rufa ta rufe fuskarta, amma yanzu yadda ƙamshin ya ƙara yawaita ji ta yi sosai 'ya'yan hanjinta na ƙara hautsinawa gaba ɗaya. Zuciyarta ta kai makura da tsanar naman ma. Ta ji ko ƙamshin sama ba ta son ji. Wani mummunan amai ne ta ji ya tunkaro ta. Aiko da sauri ta zabura ta miƙe tsaye ta yo waje da gudu. Ta tsugunna gefen famfo ta dinga kwara amai, uwa za ta amayar da 'ya'yan hanjinta. Duk da daman ba wani abin kirki ne a cikin nata ba. Don san yanzu ba ta son cin kowane nau'i na abinci baya ga kayan maƙulashe irin su ice cream, yogurt, biskit da dai sauran ire-iren su. Dama kuma gashi nan doctor duk ya zube mata su a cikin fridge. Jin aman da Mama Zainab ta ji tana yi ne yasa ta yi saurin kashe gas ɗin don dama ta gama girkin. Da sauri ta fito ta iso gaban Hindin ta tsuguna tare da dafa saman kafaɗarta tana kallon ta. Sosai Hindi ta galabaita, da ƙyar ta samu aman nata ya tsaya. Kunna mata famfo Mama Zainab ta yi, ita kuma ta tara hannuwanta ta wanke bakinta da fuskarta. Sannan ta miƙe da ƙyar, Mama Zainab ta taimaka mata ta ɗan riƙe ta har suka shiga ɗakinta ta zauna a gefen gado. Kunna mata fanka Mama Zainab ta yi, ganin yadda take ta faman tsiyayar da gumi a goshinta. Zama kusa da ita ta yi ta dube ta ta ce, "Ba ki da lafiya ne, Hindu?" Limshe idanuwa Hindu ta yi ta ce, "Lafiya ta ƙalau mama, haka kawai na ji zuciyata na tashi. Na ji idan ban yi aman ba, ba zan samu nutsuwa ba.
Ina ga hakan baya rasa nasaba da ulcer ta, don dama tuntuni nake jin alamar za ta tasar min. Ta ƙarashe maganar tana dafe saitin zuciyarta da yake mata zafi. Dubanta kawai Mama Zainab take yi, sai daga bisani ta ce, in ban da shirmanki mana Hindu, ta yaya mutum na ciwo haka ba zai je likita ya duba shi ba, sai dai duk lokacin da ya taso miki ki ta faman shan magani, ba za ki je gurin likita ya tantance miki ainihin matsalar taki ba don ya baki maganin da ya dace? To ni gaskiya na gaji da wannan shiriri tattaki. Gobe insha Allah ni da kaina zan kai ki asibitin a binciki lafiyarki, tunda ke baki san ciwon kanki ba na ga. Haba, ina amfanin ki ta zama da ciwo a jikinki ki ƙi zuwa neman magani? To wannan shashancin an gama yin sa daga yau. Nan da nan Hindu ta ji gabanta ya buga mata da ƙarfi. Tunani take in ko ta sake ta yarda ta bi maman nata asibiti, ai tonawa kanta asiri za ta yi, don ta san babu tantama a binciken da likita zai yi zai gano cewa akwai ciki a jikinta. Don ita kam a haƙiƙanin gaskiya ma rabon da ulcer ɗin tata ta taso mata har ta manta. Kawai dai ta ce wa maman nata ulcer ne don ta fidda kanta daga tambayar da maman nata za ta yi mata game da zuwan aman nata. Don haka da ɗan sauri ta ce, ai na ma warke mama. Mama Zainab ta katse ta da cewa, ni yi min shiru, kika warke a ina? Bacin kin gama kelaye wannan uban amai haka? Raurau Hindu ta yi da idanu tana shirin yin kuka, sai ga Baba Ismail ya zo ya tsaya a bakin ƙofar ɗakin yana cewa, ba dai amanta nake ji batun ɗazu Zainab. Na zata ma ko a maƙota ne. Kin ga har leƙawa ne gidan Baba Yawale, a tunanina ma ko shi ne. To na ga ba shi ba ne, sai da na shigo yanzu kuma na jiyo kina maganar aman nan. Mama Zainab ta ce, ita ce malam, shigo ka ga yadda take zufa, kuma na mata maganar kai ta asibiti tana neman yi min kukan nata da baya mata wahalar zuwa. Shigowa Baba Ismail yayi yana faɗin, ya salam. Kusa da Mama Zainab ya zauna ya dubi Hindu da zuwa lokacin nutsuwarta ta fara dawowa ya ce, Hindu na, ki yi haƙuri a kai ki asibitin nan, ko kya samu sauƙin ciwon nan naki cikin yardar Allah. Bata cika son yin musu ga iyayen nata ba, don haka ji ta yi kawai kuka ya taho mata. Nan ta fashe da kuka ta mai da fuskarta cikin cinyoyinta ta kwantar da su tana faɗin, to baba, na yarda za mu je asibitin goben. Muryarsa da ta jiyo ne a tsakar gida yana sallama, ya tsaida maganar da take yi gami da rufe idanunta. Ganin da ta yi baban nata ya miƙe zuwa tsakar gidan bayan amsa sallamar doctor ɗin da ya yi. Sai ga su sun dawo ɗakin kuma tare. Zauna ɗana, ƙanwar taka ce maman tata ke fama da ita akan su je asibiti gobe akan ulcer ɗinta, amma ta ƙi. To sai yanzu da na zo na samu ta amince, amma ka ganta kuka take yi har yanzu. Ni ban taɓa ganin mai tsoron ganin doctor ba kamar Hinduna. Yayi maganar yana murmushi haɗi da tsokanar Hindun. Wani ɗan maƙalallen murmushi Dr. Khalifa yayi sannan ya ce, Baba, da ka yi min bayanin ciwon nan nata, ai da na auna ta na bata magani tuntuni. Kafin Baba Ismail ya ce wani abu, Mama Zainab ta yi saurin cewa, haba Khalifa, kowace hidima sai ka ce kai za ka yi mana? A'a wallahi, ka bar shi kawai mun gode. Kama ji da aikinka na kulawa da jama'a kai ma, ka bar ta kawai goben zan kai ta asibitin da kaina. Abin da Hindu ta yi tunani shi ma shi ya yi tunani. Ya san za a iya zuwa wajen bincike da aune-aune har a gano cikin nata. Sirrinsu kuma ya fito kenan. Don haka ya yi saurin ɓalle jakar aikinsa ya fito da wasu magunguna ya ce, ga wasu magunguna nan ki fara da su. Ina tunanin idan tana shan su akai-akai kuma akan ƙa'ida za ta daina jin ciwon. Karɓar maganin Mama Zainab ta yi ta ce, to shikenan Khalifa mun gode. Ta yi maganar tare da miƙa wa Hindu maganin wacce take ta satar kallon doctor ɗin tun lokacin da ya shigo ɗakin. Yauwa, to maza ki fara sha yanzun nan, cewar Baba Ismail. Sai da ta sha kowanne bibbiyu sakamakon ƙifta mata ido da Khalifan yayi da ta sha babu matsalar komai. Ɗan lura da yayi tana shakku-shakkun shan maganin wanda ya san maganar da yayi mata neran nan akai. Ta kiyaye shan kowane magani don ba a son mai ciki ta cika yawan shan magunguna barkatai, domin kuwa zai iya taɓa zuciyar yaron ko kuma ƙwaƙwalwarsa. Sai da ta sha ne sannan Baba Ismail ya miƙe ya dube ta ya ce, to Allah ya ƙara sauƙi Hinduna. Khalifa da Mama Zainab ne suka amsa mata, yayin da Baba Ismail ɗin ya sake duban Mama Zainab cikin fara'a ya ce, zan shiga wajen Baba Yawale, ko kin gama dahuwar ne na wuce masa da nasa. Miƙewa Mama Zainab ta yi ta ce, eh malam, da wai idan na yi sallah sai na kai masa da kaina, dan na ga kai ɗin kamar ka gaji sosai. Sosai Baba Ismail yake jin daɗin kulawar da Mama Zainab ke masa, amma a fili sai ya ce, a'a ki bar shi kawai, zuba min na kai masa, tunda can zan je yanzu. Ɗana, za ka ci girkin maman taka kai ma a sanyo maka ko? Cewar Baba Ismail ɗin da ya juya yana tambayar Khalifa. Cikin ɗan yaƙe, Khalifa ya ce, to ba laifi, amma idan Hindu ta yi sallar zan zauna a wajenta na ɗan kula da ita kamun mama ta idar da sallar ta dawo.
Murmushin iyayen suka yi sannan suka fita. Zuciyoyinsu cike da jin daɗin ganin yadda 'ya'yan nasu ke shiri sosai da juna a yanzu. Ba kamar da ba da ba sa ga maciji. Muddin suka haɗu kuwa babu sassautawa junansu, amma yanzu har mamakin shirin nasu suke yi, don sautari suna kula da shi idan ya zo gidan suna hira da Hindu kamar baya son tafiya ma, don wani lokacin sai Mama Zainab ta yi musu nuni da lokaci sannan yake tafiya. Don kam yanzu zaman majalisa ma ya rage yin shi. Suna tare kullum, in dai ya dawo daga aiki nan zai zo su yi ta hira har da Mama Zainab ɗin, don yanzu kam ya koyi hira ƙarfi da yaji. Lura da yayi in ba hakan yayi ba zama kusa da Hindu ma wuya zai yi masa. Shi yasa yake fakewa da wajen Mama Zainab yake zuwa, wanda hakan ke bawa Hindu damar ɗanɗasa kwalliya. Shi kuwa duk lokacin da ya ga kwalliyar ji yake yi kamar ya ɗauke ta su bar gidan, sai dai babu damar hakan yanzu. Dan shi rabon da ya samu lollipop ɗin tasa tun ranar da su Mama Zainab suka dawo. Kun ga kenan kusan wata ɗaya da 'yan kwanaki. Don haka zuwa yanzu yake jin haƙurinsa na rashin ta gare shi ya kusa kaiwa maƙura, don ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ba. Don haka yana ganin fitar su Mama Zainab daga ɗakin, ya yi saurin dawa kusa da ita ya zauna tare da zuba mata idanuwansa uwa zai haɗiye ta. Limshe idanunta ta yi daga kallon nasa, don kuwa fushi take yi da shi akan dan me yau kwata-kwata bai kira su ya ji lafiyar ta ba ita da Baby Nila. Sarai ya lura da fushin nata ganin yadda take yatsuna baki tana masa wani kallon harara ƙasa-ƙasa duk da kewarsa da take ji, amma dannewa ta yi. Sai ma yunƙurin miƙewa da ta yi za ta fice waje ta bar shi a nan. Aiko nan ta ji ya sa dukkanin ƙarfinsa ya matse ta a jikinsa gam, ko motsin kirki kasawa ta yi kamar an haɗa ta da super glue. Cikin raɗa a kunnenta da ya lalubo ya ɗaura bakinsa a kai ya ce, "Baki iya kula da miji ba Lollipop, kina ganin yadda mama ke ta tarairayar small dad." Ya yi maganar lokacin da yake laso mata kunnenta. Sosai ta shige jikin nasa ta narke cikin shagwaba ta ce, "Ba kai ba ne ka ƙi buɗe wayanka yau? Har ban san sau nawa ne na kira ka ba kuma ban samu ba, shine zaka wani ce min bana kulawa da kai?" Wata 'yar ƙaramar dariya ya saki sannan ya dafe kansa alamun mantuwa. Zuwa can kuma ya ce, "Yi haƙuri matata, na manta na faɗa miki jiya, yau zan yi aiki sosai a asibiti, kuma daman ƙa'idata ne in dai na san zan yi aiki da yawa kashe wayata nake yi har sai na fito. Amma kina cikin raina wallahi, kowane motsi na ina tare da keke da bebi na." Cikin wani salon hararsa ta turo baki ta ce, "Aikin me kai to?" Sai da ya sumbaci 'yan jajayen laɓan nata sannan ya ce, "Kamin ki ji wannan amsar, ki faɗa min me yasa ki amai haka har mama take maganar kai ki asibiti." Sauki ajiyar zuciya ta yi sannan ta sake nutsar da idanuwanta cikin nasa ta ce, "Farfesun kan ragon da mama ta yi ne shi yasa na ji zuciyata na tashi har ta kai ni ga fita waje yin amai. Shine take tambaya ta me yake damuna. To ni kuma da na rasa amsar da zan bata gudun kada ta gano abin da yasa ni aman, yasa ni ce mata ulcer na ce take son tashi, da yake ta san daman ina da ulcer. Kuma idan ta taso min har amai take sani. Kaga kuma kai tun magungunan da ka bani kwanaki na ulcer ɗin nan, ulcer tawa ta warke kwata-kwata. To shine ni kuma gudun kada a je a yi abun kunya kawai na faɗa mata hakan." Murmushi yayi tare da kai hannunsa cikinta yana shafawa. Zuwa yanzu har wajen ya ɗan fara tauri-tauri. "Laulayi ne kika fara yanzu, shi yasa zaki ta jin kina abubuwa da dama." Zaro idanu tai ta ce, "Yanzu kenan ba zan daina aman ba? Please doctor, ka bani wani maganin da zan daina jin hakan." Girgiza mata kai yayi ya ce, "Ki haƙuri lollipop ɗina, amma babu wani tsayayyen magani da ke tsaidawa mace laulayi har sai ya kai gejin dainawar tasa." Sai ko ga hawaye shar na biyo mata fuska. "To ko baki son cikin namu ne mu cire shi kawai, tunda ba za ki iya jure laulayin ba nan da wani ɗan lokaci." Yayi maganar cikin tsokanarta. Wani kallo ta yi masa ta ce, "Haba malam, idan ma wahalar ta fi haka, ai ka san zan jure." Dariya sosai yayi tare da sake matso da ita jikinsa yana shafa wuyanta ya ce, Na san daman ai matar tawa jaruma ce." Murmushi kawai ta yi ta shigar da fuskarta a cikin ƙirjinsa tana shakar ƙamshinsa mai saka mata nutsuwa. Cikin ƙasa da murya ta ce, "To kai ma yanzu ai sai ka faɗa min me ya tsai da kai a asibiti wanda ya sa har ka rufe wayoyinka. In ce dai ba waɗannan sisters ɗin ba ne iyayen shishshigi suka shiga aikin naka ba." Ta yi maganar cikin ɗaure fuskar ta tam, kamar zai yi dariya ganin yadda ta sauya fuska a zuwan kishi, amma sai ya kanne ta, domin kuwa ya san za ta iya botsare masa. Sannan ya kalle ta ya ce da ita, "Kai mata, mata iyayen kishi. To kwantar da hankalinki, ba da sunan aikin ba ma yau. Kuma tun misalin ƙarfe 12 na safe nake wa wasu mata da za su haihu aiki, shi yasa baki ji ni ba. Ba ni ne na samu damar fitowa daga aikin ba sai ana kiran sallar magariba, don suna da yawa wanda na yi wa aikin gaskiya. Kin ga ma shigowa ta kenan unguwar, ko gida ban nufa ba.
Na yo nan don kawai na ganki. Sauki ajiyar zuciya ta yi, ta zagayo da hannuwanta saman sumarsa tana shafawa, sannan ta ce, "To su ba za su iya haihuwa ba ne da kansu sai an musu aiki?" Ta ƙarashe maganar cikin jin tausayi. "No, za su iya da kansu. Abin da ya sa 'yan gayu ne kamar ki masu kwalisa, shi ya sa suka ƙi yarda su haihu." Tsaida maganar yayi, yana kanne mata ido ɗaya ganin yadda take masa wani kallon hararar shagwaɓa. Cikin 'yar dariya ya ci gaba da cewa, "Wai a cewar su idan mace ta haihu da kanta lalacewa take yi. Gara kawai su zauna a fitar musu da bebin nasu hankali kwance." Duk da ba su san cewa hakan ba dabara ba ce, domin a mafi yawancin lokuta yawan yanka fatar tasu akan samu matsaloli. Duk da dai a yanzu akwai kayan aiki na zamani sosai wanda za a iya wa mutum aiki a cikinsa har kusan sau bakwai maimakon sau uku da ake yi da. Ɗan dakatawa ya yamutsa fuska kaɗan, sannan ya ci gaba da cewa, "Amma ni kam ba zan iya barin matata a yi mata hakan ba. Sai dai in bari idan ta haihu, in ma ƙaruwa ta yi, na tsaya na ɗinke abina cif cif." Ya yi maganar tare da kashe mata ido ɗaya. Kunya da takaici duk suka ishe ta. Kunyar da take ji shine maganar da yi na ɗinke ta da ya ce za a yi idan ta ƙaru a gun haihuwa. Takaicin da ta ji kuma shine yanda yake wa mata kalar wannan aikin. Don haka kamar za ta yi kuka ta kalle shi ta ce, "Yanzu don Allah shikenan sai ka ga jikinsu dole sannan za ka yi musu wannan aikin?" Shi tambayar tata har dariya ta bashi, ya ɗan dara sannan ya ce, "Aikin mijinki ne ai, kulawa da lafiyar mata ko ta ina in ta kama domin na taimake su." Ya tsina fuska ta yi ta ce, "Zan yi zuciya na yi karatun doctor don na dinga ƙwatar wa mata 'yancinsu." Ganin yana mata dariya ne ya sa ta janye daga gare shi ta ce, "Kaga, ba na son jin hakan daga bakinka, kawai ka daina faɗa min wannan abin haushin." Sake maido ta yi jikinsa yana ƙoƙarin haɗe bakinsu waje ɗaya. Nan ko ya jiyo maganar Mama Zainab tana cewa, "Khalifa, ga abincin, fito ka ci, ga shimfiɗa nan na yi maka, don wajen ya fi iska za ka fi jin daɗi." Da sauri ya miƙe tsaye ya ce, "To mama, gani nan." Ya yi maganar tare da ɗaukar magungunan da ya bata ya saka a cikin jakarsa. Lura da hakan da Hindun ta yi, hakan ya sa ta riƙo fuskarsa ta ɗan sumbace shi wanda ta tabbatar sun shige shi. Sannan ta janye bakin nata suna wa juna murmushi, haka ya fito daga ɗakin. Sai da ya ci farfesun sosai sannan ya wuce gida cikin farin ciki da annashuwa duk lokacin da ya tuno matar tasa kuwa. Haka ma ɓangaren Hindu sosai take jin farin ciki, musamman idan ta tuno da daɗar hirar da suka yi yau da doctor ɗin nata, har ta yi bacci cike da mafarkinsa kala-kala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan baki dukan kulawa ta, duba ki gani. Muryar ki kadai tana samun natsuwa a jini. Ki kadai na gani,